Da alama maganar sulhu da Bello Turji za ta bi ruwa, yayin da wasu yaransa suka kai sabon hari ƙauyen Garki da ke jihar Sokoto. An ce 'yan ta'addan masu biyayya ga hatsabibin ɗan bindigar Bello Turji sun kashe mutum ɗaya sannan suka yi garkuwa da wasu mutum 16 a sabon harin. Sannan rahoton ya ce Kalamu ya jagoranci tawagar 'yan ta'addar a yammacin ranar Talata, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi wani lokacin da suka shiga ƙauyen. Wani mazaunin ƙauyen Garki ya shaidawa manema labarai cewa sun shigo garin da yawansu suka tafi da mutane 16 da dabbobi masu yawa bayan sun kashe mutum ɗaya, sannan sun kuma harbe mutane uku wanda yanzu suke kwance a asibiti a Sokoto. Wannan harin dai na zuwa ne duk da cewa ana batun sulhu tsakanin Bello Turji da wasu wakilan gwamnati, sai dai wasu majiyoyin tsaro sun bayyana cewa wannan sabon harin na iya zama wata alama ta ɓaraka a sansanin Bello Turji. Sannan wata majiyar tsaro ta ce Bello Turji ya daɗe yana amfani da wannan batun sulhu yana ƙara ƙarfin rundunarsa ta ƙarƙashin ƙasa, kuma hakan na ba shi damar mamayar wasu yankunan. Sannan kuma bai kamata a yarda da shi ko abin da zai ce ba, saboda duk lokacin da ake sulhu da shi to za a ga yaransa suna ci gaba da kai hari suna kashe mutane da garkuwa da wasu. Majiyar ta kuma ƙara da cewa wasu bayanan sirri sun nuna cewa har yanzu Bello Turji na gudanar da ayyukan ta'addanci a yankin Isa, Sabon Birni da Goronyo. Sannan ya kuma ƙara da cewa an gano yaran Bello Turji sun faɗaɗa ayyukansu zuwa safarar makamai da mutane a tsakanin iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Batun sulhu tsakanin Turji da gwamnatin dai ya jawo saɓani sosai tsakanin wasu malaman Musulunci na Arewa. Yayin da wasu malaman ke ganin sulhun na da kyau la'akari da ganin ɓarnar da 'yan ta'addar ke yi wa wasu malaman kuma suna ganin hakan kuskure ne kuma bai kamata a yafe wa Turji ba.